Masu kallo, da fatan za ku yi mana afuwa kasancewar katsewar shirin da muka fuskanta, amma yanzu komai ya daidaita. Muna godiya sosai Malam Isiya Abdulrashid Unguwar Goma da ka kasance cikin wannan shiri. Za mu ɗaga kira na gaba. Salamu alaikum.
Alaikum salam.
To, da wa muke tare?
Abdulkadir Sarkin Hurumi.
To Malam Abdulkadir Sarkin Hurumi, da fatan kana lafiya. To masha Allah. Na ce ka san batun, ko in ce kana tare da mu dama ka san batun da muke tattaunawa.
A ina tare da ku.
Na'am. To mecece gudunmawarka a kai, gashi ana ta fama da shaye-shaye a cikin al'umma?
Al'umma, eh. Tabbas alhamdulillah, kamar da shi ya da na ji ai kai shi da sai kuma masu kira ma yana tare da ku. To alhamdulillah, a taƙaice dai abin da nake so in ɗan kira ga dukkan su al'umma, musamman su iyaye. Tun daga farin matakin farko ka san za ka samu ma ɗanka wato uwa ta ƙwarai. Tun daga fari sai ka samu uwa ta ƙwarai, shi zai sa a samu mata ta ƙwarai. Amma kada ka ce ka kwaso daga kwaso, tun daga nan ka fara samun matsala. Matsalar farko tun daga wajen neman aure za ka fara samun matsala. Yana da matakin farko ka fara samun ma 'ya'yanka uwa ta kirki. Idan ka samu da uwa ta kirki, kaga ka fara samun mataki wanda tarbiyya Allah su Allah zai taimake ka tare da su kama tarbiyya. Amma idan ka ce ka kwaso shara wanda zan ba ta ita ma ba ta da tarbiyya, to ba ta iya ba da tarbiyya.
Ba mai
Kamar da aka sani uwa ita ce mata da tarbiyya. Saboda duk abin da wanda idan ba a samu taimakon ba, tarbiyyar nan ba za ta yi ba. Don haka a samu ma 'ya'ya uwa ta ƙwarai wadda ita za ta taimaka ma wajen musu tarbiyya. Sannan kuma kai uba lallai ka kula da ka san inda suke shiga da inda suke fita da ma abokan da suke zama da don da yawa kamar da kai bayani, ai za ka ga yaro kawai yana wani ɗabi'a wanda zan ba wani koyo ba, iyaka yau da gobe ne kuma da ina a cikin kan wasu layi sai ka ga ya riga ya kwanta ya ɗauka yana yi. Amma idan ka san yaro a cikin yake da yake, kana koyo shi, kana cika shi, kana kula da al'amarin ne. Idan kana irin wannan za ka fahimci yaro kila yanzu da ɗabi'a kaza gare, yanzu ya fara canza wata ɗabi'a. Ta nan za ka iya gane cewa yaron nan ashe yana ya shiga wani hali wanda za ka iya kwaɓo shi tun daga farko. Amma idan ka hita mutum yaran ba ka kula da sai wani lokaci, to nan da yaro na iya koyar ɗabi'a har ta yi mai tasiri, kuma bayan ruwa ta sha kaga ba za ka iya karkare ba bayan ya riga ya saba da amma idan kana kusa da su, kana kusa da su, kana jawo su cikinka, kana iya lura da duk kowane yaro. Yanzu muna da ai mun san kowane yaro, mun san hali ne, mun san abin da yake yi, mun san abin da bai yi. To ta haka nan za ka iya gane yaro da ya canza wannan ɗabi'u wanda da nan za ka jawo shi. To kaga idan mutum ya yi haka, to zai taimaka sosai na wajen yaron ba zai shiga wata mugunyar ɗabi'a ba wanda har ta yi ƙarfi. Amma idan ka bar yara saka ga haka ga ƙyale za su da yake tare da wani da ruwan ɗabi'u, kuma shi kenan ka ga shaye-shaye yanzu da abin ma ya yi yawa. Kaga ƙalubalen da muke fuskanta kamar da kaga an yi wani ma akwai wani wanda ma na ga an ba da da wani shaye ya mu ƙwayoyi ya ke ci ba, amma kaga an ba da ya ga wanda ke kawo kallo ba. Ya kamata a ce an yi hukunci da tsanani saboda shaye-shayen ga ya lalata mana yara.
Sosai.
Duk yara sun lalace.
Wato ka san waɗansu ƙasashen ma su in aka kama ka da kaya irin waɗannan, musamman na ƙwaya, hukuncin kisa ne ma kai tsaye.
Haka ya kamata.
Amma ka ga a Najeriya kuma akan iya ba da beli ma.
Ga shi ma koyawa akwai wanda ya ga an amshi da shi ne wani sanata, wani ɗan majalisa ya ce ya amshi da wani ɗan ƙwayoyi haka. Kaga wannan abin da kawo kallo ba, ya kamata a ce idan ma mutum na shaye-shaye aka kama wanda ke tsaye da su, kamata a ɗaure shi ɗaure rai da rai. Ko in ma zai yiwu a kashe, a kashe ma, saboda ya lalata tarbiyya yara sosai. Don haka kaga ya kamata a ce masu duk da masu zuwa su ma a yi musu hukunci. Idan aka yi waɗannan tsaruka, Allah su abubuwan za su dama, kuma za a ga ƙarshen irin waɗannan abubuwan da shaye-shaye.
Sosai, muna godiya.
Waɗannan abubuwan da ake tattauna ko shi da zai san mutane za su ɗan yi nazari da su shawarar da aka ba su domin a kula tare a cikin da tare. Haka muka fata.
Da kai.
To muna godiya ƙwarai da gaske Malam Abdulkadir Sarkin Hurumi. Muna godiya ƙwarai da gaske. To Abdulkadir Sarkin Hurumi kenan daga jihar Sokoto, shi ma wato ya kira domin wato bayar da gudunmawarsa a cikin wannan shiri. Kada ku manta za ku iya kasancewa tare da mu a cikin shirin idan kuka tuntuɓe mu akan lamba 08096399266 ko kuma 07060859911. Za mu kai ga wato fara karanto saƙonni waɗanda aka aiko tuntuni. Akwai Ahmad Muhammad Adam ya ce masha Allah muna tare da ku a koda yaushe. Haka zalika akwai saƙon Magaji Musa ya ce kai tsaye daga gidan Alhaji Auta ɗan Fulani Mahangi a jihar Katsina, ƙaramar hukumar Kafur, fatan alkhairi, muna godiya sosai. Mudassir A Mahmud ya ce fatan alkhairi, muna godiya. Rabi'u Nuhu na Bukka shi ma ya yi mana fatan alkhairi, muna godiya. Haka zalika Aminu Kawo ya ce fatan alkhairi, shi ma akwai Abdulkadir Sarkin Hurumi ya ce Aslam daga jihar Sokoto birnin Shehu, tabbas wannan zance yana da muhimmanci, domin haka muna kira ga mahaifi ya samar wa 'ya'yansa uwa ta gari. To dama shi magana yake tun a farko ma, idan mutum zai yi aure to ya samar wa 'ya'yansa uwa ta gari, kuma dama wannan umarni ne ma na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Isiya Abdulrashid Ungongoma ya ce Allah shi kyauta na gaba, Malam Murtala ka zo da babban batu gaskiya. Allah dai ka iya mana da iyawarka, ku tashi lafiya daga Isiya Abdulrashid Ungogoma ga Magira Soba a jihar Kaduna. Fata alkhairi, wato saƙon fata alkhairi daga Halifa na ma'aiki, akwai Gurum Adamawa wato Aminu Kau ya aiko mana da saƙon fata alkhairi, shi ma muna godiya ƙwarai da gaske. To babu shakka batun wato shaye-shaye kamar yadda masu kira irin su Isiya Abdulrashid Ungogoma, Abdulkadir Sarkin Hurumi, kamar yadda suka bayyana, wato kowa ya bada gudunmawa ƙwarai da gaske a kiran da aka yi, amma yana da kyau a ce kamar yadda Malam Abdulkadir ya faɗa, tun mutum daga farko ya san wa zai auro ma, saboda ita za ka bari da 'ya'yan, walau kana raye ko ma ba ka raye, ko kana nan ko kana raye ma za ka fita ka bar su tare da wato uwa ɗin. To dole sai ka nemi uwa ta gari wadda za ta iya kulawa da 'ya'yanka. Bari mu ji mai kira na gaba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Da wa muke tare?
Kana tare da Awwal Isa Abubakar daga nan jihar Gombe.
Malam Auwal daga jihar Gombe, da fatan kana tare da mu, ka ji batun da muke tattaunawa a kai.
Gaskiya na shiga Facebook ne na ga tattaunawa da wani farkon zancen ba gaskiya kawai da lambar da ce bari ya ko akwai gudunmawa da zan iya badawa.
To muna tattaunawa
Kuma na ji zancen ne akan shaye-shaye.
akan shaye-shaye yadda ya yawaita a cikin al'umma, wace hanya kake gani za a bi domin ganin an kawo ƙarshen haka?
Na'am. Na'am. Na'am.
Kana tare da mu?
Yawa ina jin.
Muna tattaunawa kan shaye-shaye da ya yawaita a cikin al'umma, wace hanya kake gani za a bi domin kawo ƙarshen sa?
To hanyar da ya kamata a bi a ɗauka gaskiya na farko dai iyaye su ja yaran su a jiki su nuna musu wannan hanyar da suke kai ba daidai ba ne, sannan kuma gaskiya ya kamata a dinga ba wa ‘ya'ya tarbiyya tun suna ƙanana a saka su a makaranta idan sun girma a nema musu abun yi, saboda mafi yawa matasa abin da ke saka wannan harkar rashin abun yi ne. Amma duk inda aka ce mutum da safe idan ya tashi ya karaya yana da yadda zai yi sana'a wani koyon aiki ba abun da ya shiga wannan harkar. Sannan kuma a dinga biye wa irin masu wannan harkar. Duk lokacin da kake biye musu wata rana za ka shiga cikin wannan harkar ka kuma sai ka sa kanka a masifa da bala'i, saboda shi shaye-shaye abu ne wanda ke lalata rayuwar matashin mutum hakika ƙwarai da gaske.
Na'am. To Malam Adam, muna godiya ƙwarai da ba da gudunmawa a cikin wannan shiri.
Yau na gode kuma zan rinka bibiya tasha ta ku insha Allah yadda nake gani insha Allah zan ci gaba da bibiya.
To madalla, muna godiya ƙwarai da gaske.
To Allah ya sanya albarka, Allah ya ƙara muku ɗaukaka, na gode.
To amin amin, mun gode ƙwarai da gaske. To Adam daga wato Gombe shi ma ya ba da gudunmawarsa inda ya kira a wannan dare. Masu kallo, kamar yadda kuka sani dai, wato shi al'amari irin wannan abu ne wanda kusan a iya cewa ya shafi kowa, saboda idan kai babu a gidanka to ƙila akwai a maƙota ko a unguwa ko a ‘yan uwa ko wani abu.
To dole sai an haɗa ƙarfi da ƙarfe wajen ganin an shawo kan matsalar ko an daƙile ta ko an magance ta baki ɗaya. Kuma daga cikin hanyoyin da ya kamata a ce an bi akwai batun ko ƙoƙarin wato ita kanta gwamnati a toshe hanyar ma wato yawaitar ko safarar miyagun ƙwayoyi. Misali, idan ya zamto akwai kayan maye da ake shigo da su, a sa doka mai ƙarfi kamar yadda waɗansu ƙasashen suka sa doka ta yanke hukuncin kisa ko kuma doka mai tsauri wadda wato hukuncin kansa zai ba wa mutane tsoro kada su shiga irin wannan. Amma har a ce laifi wato zai iya mutum wanda yake sayar da irin waɗannan abubuwa za a iya bayar da belinsa, ba abu ne wanda wato ƙasashen da suka san me suke yi ko suka ci gaba suke yi ba gaskiya. Ya kamata a ce ita ma Najeriya ta hau saiti, ta hau layi, ta san cewar ga abin da ake a duniya kuma ga abin da ya kamata a yi. Domin idan muka kalla za mu ga mutum ɗaya idan yana shaye-shaye sai ya iya kashe mutum 10. To idan har akwai abin da zai iya gusarwa da mutum hankali ya gusarwa ya kashe mutum 10, shi kuma wanda ya kawo shi kaɗai saboda buƙatar kansa, mutane nawa ya sa a irin wancan layin? Gudunmawar me ya bayar kenan wajen kashe mutane? Duk mutum ɗaya wanda yake iya shaye-shaye yake iya aikata irin waɗannan kisa da sauransu, kai hatta fa masu garkuwa da mutane da ake kai su ake wato wannan ɗinsu a daji, waɗanda suke ɓuya a daji da ɓarayin daji da ‘yan bindiga da wane ne, da yawansu sukan ta'ammali da irin waɗannan abu. Saboda a hankalce kamar yadda mutane suke gani, ɗan adam mutum mai hankali natsattse wanda yake cikin hayyacinsa ba zai iya kashe ɗan uwansa a hayyacinsa ba. To sai ya sha wani abu da zai iya gusar masa da hankali. Idan kuma in ya sha wani abu da zai gusar masa da hankali, wanda ya kawo wannan abun shi kuma wane irin hukunci ya kamata a yi masa? Kawowa ya yi, wanda ya sha shi kuma zai iya kashe rai 50 ma, ko zai iya kashe rai 10, ko zai iya kashe rai 30. To shi kuma wanda ya kawo rai nawa ya kashe? Kuma yakan haukatar da mutane, mutane da yawa sun haukace, akwai mata akwai maza waɗanda duk shaye-shayen ne ya haukatar da su. Shin wanda ya kawo ko kuma yake kawo irin waɗannan kayan mayen, wane hukunci ya fi dacewa da shi? Shin ya kamata a ce wai har ana iya ba da belinsa? Sai mu tambayi kanmu, wannan kawai saboda an kama shi yana sayar da kayan maye ko yana shigo da su, shikenan sai a ɗauka a ba da belinsa. Waɗanda ya haukatar sun haukace, waɗanda ya sa suka je suka dinga kashe-kashen mutane da abubuwa, shikenan su su je can su yi ta yi ba tare da an shi kuma an hukunta shi ba, za ma a iya ba da belinsa. Shi fa wanda ya yi kisa ba za a iya ba da belinsa ba. To wanda kuma ya kawo abin da ya sa wancan ya yi kisan kuma fa, shi kuma sai a ba da belinsa. Akwai buƙatar gaskiya mahukunta musamman masu yin doka su ƙara tsayawa tsayin daka ƙwarai da gaske tare da duba cewar su wane ne suke yin irin waɗannan abubuwa, kuma wace wato gudunmawa taɓarɓarewar rayuwa da kuma rushewar tattalin arziki da kuma rusa rayuwar al'umma yake haifarwa, a ga kuma wane irin hukunci ya kamata a ce an wato magance. Iyaye su kansu suna da gudunmawar da za su bayar, ko in ce su ne mataki na farko, kamar yadda Malam Abdulƙadir ya faɗa cewar mutum tun da farko ya san wato ya zaɓo wa ‘ya'yansa uwa ta gari, na farko kenan. Sannan na biyu, mutum ya dinga sa ido da bibiya, ka kuma tsara wa ‘ya'yanka abin da za su yi. Mutum ya tashi ya haifi ‘ya'ya, ka haifi ‘ya'ya baka san ma me za ka yi musu ba, kawai yaro ya fara tasawa ka ɗora shi akan layin ya za a yi ya je ya nemo ya riƙe kansa ko kuma ya ma kula da kai tun bai kammala wato shi kansa a kula da shi ba, ka ɗora masa nauyin ya kula da kai ko kuma ya je ya tsaya da ƙafarsa ko ya riƙe kansa. To idan har ya zamto akwai irin wannan, to babu shakka fa gaskiya akwai wato za a iya ta samun matsala, saboda idan ya zamto za ka sake shi cewar ya je ya nemo abin da zai ci ko ya je ya riƙe kansa ko kuma ya je har ka sa ido akan shi ma ya kawo maka wani abu, to fa ba ka da ƙwarin ko ƙarfin muryar da za ka iya wato tsawatar masa akan wani abu da yake yi mara kyau. Ko da yana aikata wani abu mara kyau, ba za ka iya tsawatar masa ba, saboda me? Ka tsaya ka miƙa hannunka kana jira ya baka. To wanda zai baka kuma duk abin da zai iya aikatawa zai iya aikatawa ba tare da wata wato tangarɗa ko kuma wata fargaba ba. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam, barka da aiki.
Barkanmu dai, da wa muke tare?
Kuna magana da Sani mai shago daga nan garin Baduri.
To Malam Sani mai shago daga Badime, da fatan kana tare da mu kuma ka ji batun da muke tattaunawa a kai.
Eh, ina bibiyar ku ta Facebook ne.
Na'am, to ka ji batun da muke tattaunawa a kai?
Eh, na ji batun da kuke tattauna akan shaye-shaye ko?
Haka, mecece gudunmawarka, me kake gani za a yi wajen ganin an kawo ƙarshen matsalar?
Da na farko dai, abin da yadda za a kawo ƙarshen shaye-shaye, su iyaye su ne farko.